بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، يومنا حلقة درس منا huɗu kenan insha Allah a cikin darussan mu na karatun littafin Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali, Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara masa rahma. Za mu karanta maudu'in fadlut ta'allum, watan bayan yayi magana akan falalan ilimi akan kansa, al-Imam Al-Ghazali, Allah ya kara masa rahma, ya ci gaba da magana akan muhimmancin neman ilimi, domin neman ilimi akan kansa ibada ne. Ya fara buɗe babin kamar da yadda muka faɗi, uslubinsa uslubin magabata, yana farawa da kawo abin da ya sawwaka na ayoyin Alƙur'ani a cikin wannan matsalan, sannan ya bibiye shi da hadisai a gwargwadon abin da ya samu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan athar ɗin da aka samu daga malamai bayan Allah salihai. Ya kawo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Ko da yake bai ya kawo sashen ayan a irin uslubin al-Imam Bukhari, Allah ya kara masa yarda, na ɗauko abin da yake buƙata daga cikin kowane nassi, watan sashen abin da yake buƙata daga cikin kowane nassi a domin istishhad. A mahallu shahidi a cikin wannan ayan shine falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi din, wato yana da dama a ce wani sashi daga cikin al'umma, daga cikin mutane za su tashi su fita su tafi neman ilimi, su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko su tafi dai inda za a sami ilimi domin neman ilimi, su fahimci addinin su. Kamar yadda muka faɗi, a alfiqhu fi dini daban da mutlaqul ilmi. Al-ilmu am ne, fiqh khas ne. Fiqh shine fahimta na musamman a cikin ilimi, kamar da yadda yake cikin wannan hadisin: naddara Allahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha fa rubba hamili fiqhin ghayru faqihin. A wani lafazin kuma fa rubba muballaghin aw amin sami'in. Wani lafazin fa rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Wato dai abin da ake nufi da fiqh shine samun fahimta, samun hasken fahimta din a cikin ilimin da ake ɗauka. Al-Imam Ghazali bayan kawo wannan aya ya kawo faɗin Allah subhanahu wataala: fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wato shi ibadan tambaya din shine neman ilimi, mutum ya zama yana da mai yana tambaya a cikin dukkan abin da bai sani ba. Kamar yadda muka sani, akwai wani afari sananne a cewa wanda yake baya tambaya bai sani ba kuma bai tambaya ba. Ya kawo wannan ayan, ya yi taliki a kanta, sannan kuma ya kawo hadisai har guda 10, ko da yake da wasu hadisan suna nan dai tafawut ɗinsu tun daga siha har zuwa tsananin rauni, wasu ma suna ganin cewa ba haka dai daga inganci zuwa akwai hadisan da akwai maganganu a kansu. Ya kawo shahararren hadisan nan na Sahihu Muslim na Abu Huraira: man salaka tariqan yaltamisu fihi al-ilma salaka Allahu ko sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Ko da yake ya kawo shi da wani lafazi wanda yake lafazin ina zato na Abu Dawud ne da Tirmidhi: man salaka tariqan yatlubu fihi al-ilma salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna. Domin dai sani mun faɗa a baya cewa babin riwaitan hadisi da ma'anoninsa wannan babi ne mai faɗi wanda yake malamai duk sun yi magana a kansa. Ya kawo sanannen hadisin nan, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, wanda yake malamai sun yi maganganu akan ingancinsa ko rashin ingancinsa, wanda yake da al-Imam Suyuti, Allah ya kara masa rahma, ya rinjayar da cewa wannan hadisi ne wanda za a iya ɗaukar shi watan sahihun bi ghairihi, watan za a iya ƙarfafa shi da wasunsa. Saboda haka dai hadisi ne karɓabin karɓuwa a wajen malamai, kuma baya karo da faɗin Allah subhanahu wataala a can: wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafatan falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa. Domin abin da talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin yake nufi.
Shine kowane musulmi wajibi ne ya san abin da zai gyara farillan ainihinsa da shi, wato dole ne ya san cewa yana da Allah abin bauta guda ɗaya. Ko da yake akwai inda al-Imam Ghazali kuma yayi wani magana wanda a zahirin shi ya saba da haka a gaba, amma insha Allah lokacin za mu magana kai na cewa mutum da ya balaga ya san cewa Allah subhanahu wataala mahaliccin sa kadimi guda ɗaya, a menene hukuncin sa, wannan da Allah ya sami magana a kansa daga baya. Ya san abin da dai malamin akhbar yake cewa ma yuslihu bihi farda ainihi, dole ne ya san abin da zai inganta farlan ainihinsa da shi, ya koyi a koda ko sani ne a babin taklidi, watan sani ne a babin cewa ya koya a wajen malaminsa, ya ga yadda yake, ya koya ya iya, ba dole ne sai ya san tafasir na hukuncin hukuncin da suke tattare da waɗannan abubuwan da zai gyara farlan ainihinsa da shi ba. Bayan hadisai da dama da al-Imam Ghazali ya kawo, kamar yadda muka faɗi, har su hadisai guda 10 wanda yake suna tafawut tsakanin siha da da'uf, wasu ma suna ganin wani daga cikin hadisan ma ba shi da asali gaba ɗaya. Ya kawo maganganun magabata da dama, afar kamar da yadda muka ce manhajinsa kenan. Ya kawo wani magana na Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma wanda yake cewa zalaltu taliban fa azastu matluba, wato na kaskantar da kai, wanda kuma wannan abin da ake nema kenan daga dukkan mai neman ilimi, ya kaskantar da kanshi wajen neman ilimi. Ya ce na kaskantar da kai na nemi ilimi, sai Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka ni, aka duka tasowa daga sassan duniya gaba ɗaya ana zuwa wuri na musamman domin ɗaukan ilimi. Abinda wannan yake nuna mana shine Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma bai tsaya a wato girman asalinsa ba, duk da shi dan gidan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a dan baffan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Banu Hashim, a zababbe daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wa albishirora da dama, bayan ga girma kuma na jini kamar yadda muka faɗi. Amma wannan bai sa Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya zauna ya dogara da wannan asalin nashi da matsayinsa da danganansa da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar da yanda ya shahara a cikin maganar Larabawa, man abba bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, mutumin da ayyukansa suka jinkirta shi to jingin danganansa ba zai gaggauta shi ba. Saboda haka Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya tashi ya shiga cikin mutane, ya nemi ilimi, ya yi aiki da wato kamar yadda kowa yake ɗaukan karatu, yake neman karatu, shi ma ya nemi karatu har ya sami ɗaukaka akan ƙarin ɗaukaka, zama ɗan gida mai girma ne, ɗan gidan asali ne, sannan ya ƙara da nagarta, to ya zama nurun ala nur, ya zama ya ƙara da haske akan haske. Amma shi nagarta, girman asali kaɗai baya iya tafiyar da mutum, baya iya kai mutum inda ake so idan mutum bai bi wannan girman asalin da ayyuka masu kyau da nagarta a irin na asalinsa ba. Mawaƙin Laraba yana cewa al'ibnu in haza ma kad kana ha'izahu min al-ma'ali abuhu haqqaqan nasaba, da ba zai cika danganansa da mahaifinsa ba har sai ya bi, ya zama ya taka inda mahaifinsa ya taka, ya sami abin da mahaifinsa ya samu, ya bi layin da mahaifinsa ya bi ko iyayensa suka bi, sannan ya zama cikakken ɗa na hakika. In ba haka ba sai ya zama irin ɗa na Kan'ana, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma annabi Nuhu innahu laysa min amalika, innahu laysa min ahlika, innahu amalun ghayru salih. Allah ya kare mu. Ya kawo asarin Abu Darda, Allah ya kara masa yarda, wanda yake cewa li an ata'allama mas'alatan khairul li min qiyami lailatin, watan da in koyi wata mas'ala guda ɗaya, in san wata mas'ala ta ilimi guda ɗaya, ya fi mun qiyam, watan raya tsawon dare ina qiyamul laili. Saboda shi karatu alkhairi ne wanda yake yana amfanin mai yinsa, kuma amfaninsa yana saraya ne zuwa ga wani shi wannan, domin tsirantar da waninka kai wanda kai karatu. Ya kawo dai afar da dama, daga ciki akwai afar na Ata, Allah ya kara masa yarda, wanda yake cewa majlisul ilmi yukaffiru an 70 majlisan min majalisin lahu. A wajen majalisan karatu, ko da yake wannan yana cikin irin maganganun da idan aka ji su a ba tabi'i ne, kuma bai kawo wannan riwaya, bai kawo wannan maganan marfu'an ba, Kuma amma dai yana cikin irin maganganun da in aka je su daga wajen wani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to ba za a ɗauka cewa sai dai in sahabi ne, to za a ɗauka cewa ya ji ne wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda abubuwa ne da suka shafi lada da kafaratu zambi, watan abubuwan da suke kankara zunubi, abubuwan da suke bayar da za a sami lada akan su koko suke samar da zunubi akan su. Wannan abubuwa ne da ba a jin su sai daga wajen watan ashari sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai iya cewa abu kaza yana da za a sami lada kaza ko abu kaza zai kankara zunubi iri kaza ba, sai dai idan ya ji ne daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko da yake dai akwai hadisai da yawa da suka zo akan maganar kafaratul majlis, abubuwan da suke, ko da yake shi kanshi wannan ya zo da lafazin majlisu dhikri a wata riwaya, amma dai shi abin da ya kawo a cikin Ihya Ulumuddin da lafazin majlisu ilmi ne. Ya kawo shahararren kisan Ibn Abdul Hakam, ko da yake shi ma an roce shi da wanda da waninsa a cewa wata rana yana zaune tare da Imamu Malik, Allah ya kara masa yarda, sai aka kira sallan azhar. Sai Ibn Abdul Hakam yana tattara takardunsa zai tashi ya je ya yi nafila. Ko da yake hadisi ya ce zai tashi ya je ya bula kissan, watan an ce zai tashi ya je ya sallah, to amma dai daga jin cewa zai tashi ya je ya sallah an san ana nufin sallan nafila ne, domin Imamu Malik ba zai dakatar da shi akan ya tashi ya je ya sallan farilla ba. Saboda haka watan zai yi kaman a raka'a biyu kenan na nafila. Sai sayyidina Imamu Malik yake ce mashi ya zauna, domin abin da zai tashi je yayi bai fi abin da yake ya bari, watan wannan karatun ilimin da yake yi ba, idan niyyansa ta inganta. Wannan yana nufin cewa ɗalibin ilimi babu abin da aka fi so gare shi shine shagalta da wannan karatun da neman ilimin akan sauran nafilfili. Wannan shine ibadansa, shine abin da aka fi so. Amma ko kaɗan wannan ba yana nufin, duk da a zahirin shi ya ce fa uzina lil zuhri fa qumtu li usalli, amma baya nufin fa qumtu li usalli az-zuhra, saboda ijma'an wannan ba ma matsala ce ta ke watan tattaunawa ba. An san cewa al-Imam Malik ba zai tsayar da shi akan kada ya tashi ya je masallaci domin sallar azhar ba, a'a, ana nufin domin nafila ne kafin lokacin, kafin a haɗu a masallaci domin sallar azhar. Kuma wannan yana tuna mana maganan Ibn Arabi al-Hatimi da yake cewa idan da za a kira sallah, wata ana nufin sallar farilla a nan, to ko da mutum yana munajati ne da Allah subhanahu wa ta'ala, a kaddara ko da yana hadratul, watan ko da yana kan al'arshi ne, a kaddara da zai yiwu yana munajati da Allah, to idan aka kira sallah wajibi ne ya dakatar da wannan munajatin ya koma ya yi sallah, saboda ka'idan nan sananniya ta bayan Allah, min haythu yarda la min haythu tarda. To haka dai akwai maganganu da yawa, za mu wadatu da wannan insha Allah zuwa halaka ta gaba inda za mu yi magana akan farko ta'lim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.